Allah, ta yaya ƙasashen duniya za su biye wa Trump akan cewa a zo a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, a yi ƙoƙarin buɗe Hormuz ko kuma a yi ƙoƙarin a kai ta ƙasa gabaki ɗaya? Ta ya za a yi ƙasashen duniya, musamman na Europe da kuma sauran ƙasashe, za su ba shi goyon baya, bayan da ƙasar da ake yaƙi da ita har yanzu ba a san iya adadin ƙarfin makamanta ba? Ƙasar da idan ta fito muku da makami guda ɗaya, to tana da na ɗayan shi, na biyun shi, na ukun shi, na huɗun shi, wannan ya ɗara wannan, wannan ya ɗara wannan, wannan ya ɗara wannan, har kaso 20. Wato jama'a, ba wannan magana da zo yi muku ba, za zo ne muku magana akan maganar Sijjin, wato makamin da aka yi amfani da shi jiya kenan. Wato wannan makamin jiya shi kaɗai ya ƙara rikitar da duniya, sun ƙara ja baya da Iran. Ya ƙara rikitar da ma waɗanda suke so su shigo da ƙarfinsu, su shigo da ƙarfinsu, su shigo da makamansu, su shigo da domin su taimakawa Trump ya yaƙi Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To jiya amfani da Sijjin kaɗai ya sa ga baki ɗaya sun ƙara fitowa sun barranta kansu akan yaƙi da Trump yake yi. Kuma kun san me dalili? Babban ma abin takaici, abin haushin shine, abin kuma farin ciki a gun 'yan uwa musulmi, shi fa Sijjin ɗinan da aka yi amfani da shi jiya kaɗai ba fa sabon makami bane fa. Makami ne wanda aka ƙere shi tun 2014, tun 2004, ba fa 14 ba fa, 2004, kusan shekara 20 da wani abin yanzu tun lokacin aka kera shi, amma kuma zuwa 2009 aka yi gwadin shi. Kuma wannan makamin da kuka ga an yi amfani da shi fa, akwai na ɗayan shi, akwai na biyun shi, akwai na ukun shi, akwai na hudun shi, akwai karo karo har karo na 20. Sijjin har yanzu da guda ɗaya aka yi amfani da shi. Guda ɗayan nan an ga yadda ya dinga sabarbaɗa, ya dinga sauka a Haifa, ya dinga sauka a Tel Aviv ba tare da abubuwan kariya ya kare shi ko kuma ya gansa ba. Kuma har yanzu ƙasar da babu wanda ya san sirrinta a duniya, babu. Yanzu dan girman Allah, kuma idan muka dawo wajen Shahid, shi ma Shahid ɗin nan fa, shi ma tun wannan lokacin aka kera shi. Shahid ɗin nan an kera shi tun wannan lokacin, kuma Shahid ɗin nan fa har yanzu da na ɗayan ake amfani da shi. Har yanzu Jamhuriyar Musulunci bata ɗauko na biyun shi ba, kuma tana da na 20 ɗin shi, tana da na 20 ɗin shi. Kuma har yanzu ba a tabbatar wa duniya cewa ƙasar Iran tana da makamin nukiliya ko ba ta da makamin nukiliya ba. Babu wanda ya ce maka tana da ko ba ta da, saboda su yanzu duk ɗaukan da suka yi Turai, tunda Iran har ta samu ƙarfin ƙera wa'annan makaman, to tana da nukiliya, tana da ma abin da ya fi ƙarfin nukiliya. To yanzu ƙasar nan ce kuke ganin cewa wasu ƙasashe za su zo su rinjaye su, a haɗa kwamiti, a haɗa sojoji, a haɗa jiragen yaƙi, a zo a ce za a tunkare ta? Ai nasarar da yayi akan mi, nasarar da yayi akan wa'annan ƙasashen ma, idan nace Iraki lokacin sa da Usaini da kuma Libya lokacin Gaddafi, nasarar da suka yi ma da suka zo suka caje ƙasar, suka bincike ƙasar, suka san duk wani sirri na ƙasar, ba shi da wani makami da za a ce idan ya harba garinku ko kuma ya harba wani yankin ku zai samu ya kai ko kuma ya samu nasara. Ba su da wannan makamin. Sai da suka gama satansu, suka gama zamba cikin amincinsu, sannan suka zo suka afkawa Saddam Usaini, sannan kuma suka zo suka afkawa wato a Gaddafi na Libya kenan. Amma fa Iran har yanzu babu wanda ya san takamaimai akwai nukiliyan ko babu, kuma su kan sun san cewa ba nukiliya ba, akwai abin da ya fi nukiliya. In dai akwai Sijjin, wannan makami ne wanda aka ce shi ne aka kera shi tun 2004, 2004, yanzu muna wajen 2026, amma kuma a wannan 2026 din aka yi gwadin shi. A gwadin nan nashi da aka yi kuma a na ɗayan shi, ba na biyun shi ba, na ukun shi ba. Dan Allah, ta yaya mahaukatan ƙasashe za zo su kawo maka su ce a yaƙi Iran? Ai kai ka je ka tsokalo masifar ka, saboda haka masifar kai kaɗai za ta yi ta hawa. Shi yasa kowa ke zamewa. Zamewar fa ba wai dan Allah bane fa, ba wai dan Iran tana da gaskiya bane, ba wai dan Iran tana da gaskiya bane shi yasa zamu rabu da kai. A'a, dan sanin cewa idan muka shiga din fa, to mu ba za mu iya fita ba. Mun tabbatar da cewa makaman Iran za a shiga har cikin kwakwalwar tsakiyar ɗakin mu kuma zai mana ɓanna. Ba fa dan Allah bane. Kuma wannan ƙasashen da kuke gani makota wanda suka zagaye Iran, da kuka ga sun ki irin su Turkiya da irin sauran su Masar da irin sauran ƙasashen nan fa, da kuka ga sun ki yunkurin, ta ya za a yi ƙasar da muke ganin cewa ita kaɗai ce walfawa za ta iya samu, ita take juya mu, wata ƙasar mamaya, yau gashi nan muna kallo babu dare ba rana ana ragargazar ki. Ba mu da nukiliya, suna da nukiliya. Ba mu da Iron Dome, suna da Iron Dome. Ba mu da ƙarfin faɗa aji, suna da ƙarfin faɗa aji. Ba mu da American, suna da American. Ba mu da Germany, suna da Germany. Duk wasu ƙasashen duniya na duniya a bayan ƙasar mamaya suke. Amma yau gashi babu dare ba rana ragargazar su ake yi. Babu dare ba rana ragargazar su ake yi. Mu kuma saboda kawai muna ganin cewa ai mun rabe da ku, za ku kare mu, wanda ta zama dole za ku kare ma, ya zama dole ku kare shi, kuna kallo ana ragargazar sa, mu kuma kawai sai mu je mu tura kanmu a mana ɗauka ɗaya.
A mana fashin kwakwa lokaci ɗaya a kashe mu, mu asuwa, mu da ba komai ba, wata suke komai, wata take komai a gurin ku. Yau gashi nan da America ɗin da ƙasar mamaya da gargaza ake yi sai mu. Haba da Allah, wallahi ba dan Allah aka rabu da ita ba, kuma ba dan Allah aka sa mata ido ba, kuma ba dan Allah aka gudu aka bar Trump shi kaɗai bai ta abin ya zama mai Allah ya kai ya rasa yadda zai ya cire. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, lokaci ne riga yi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.